Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 11. Gida suka wuce, zuciyarta ta koma tana sake-saken yadda za ta kwashe da angonta. Nura kuwa yana shiga mota ya kwashe dariya. Farin ciki ya rufe shi domin ya tabbatar abin da yake kunso a jikinsa ya isa ga wanda ya dace. Dariya ya doki sikiyarin motar. Sai ni nan Nuruddin, duk wanda ya shiga gona ta to lalle ya shiga tarkon wahala. Ni da ke shege kafasa, ki ci amarcin mu gani. Flashback. Jiya da yamma Nura ya je wurin bokansa yana kwararo masa bayani. So nake a lalata wannan auren, angon ya ce ya fasa a cikin taron mutane. Nura kenan, ka makaro, domin bai kamata ka zo da wannan buƙatar ba a ƙurarren lokaci. To ka sani wannan auren sai an ɗaura shi ba makawa, don haka sai dai a bi ta wani hanyar. Boka, na baka wuƙa da nama, ka yi duk abin da ya dace. So nake na nuna mata ƙarshen rashin kunya. Wannan maganin zaka shafa a hannunka, ka yi ƙoƙari ka yi musabaha da angon a cikin daren auren kafin ya isa gidansa. Lallai a ranar babu zancen amarci, kuma auren ba zai jima ba zai sake ta, domin wannan asiri zai burkita masa ƙwaƙwalwarsa. Wani wawan dariya Nura ya saki yana tafa hannu. Wannan kaɗai ma ishe ta, nagode boka. Zan dawo bayan wannan aikin ya gama, domin ina so ta zama tamkar karya a gabana kamar yadda na yi wa Farida. Ka je dai ka yi wannan, domin wannan yarinyar bana jin asiri zai yi tasiri a jikinta, shi yasa na baka wannan maganin ka yi amfani da shi ga mijin nata. Jikin Nura ya sanyi, duk da haka ba zan karaya ba sai na cimma nasara a kanta. Ga wannan kuɗin, zan dawo. Ya miƙe tare da aje masa kuɗin ya fito cike da farin ciki. Ci gaban labari. Fadila suna shiga gidanta ta saki wani murmushi wanda ita kaɗai ta san nufinta. Fahad wani faɗuwar gaba yayi, amma sai ya saurin kiran sunan Allah, nan take ji natsuwa. Ba batun siyan baki domin su babu ruwansu da wannan al'adar. Fadila ta nufi ɗakin da ɗazu aka kai ta, wanda aka tabbatar mata da shi ne nata. Wanka ta ta sauya kaya zuwa na barci. Ta haye gado hankalinta kwance. Tunani ta shiga yi na yadda za ta kwashe da Fahad. Fahad shi ma ya nufi ɗakin sa ya wanka tare da sanya farar jallabiya. Ya je kicin ya ɗauko plate da cup, sai ya ɗauki kazar amarya da suka tsaya ya siya a hanya ya nufi ɗakin Fadila. Yana buɗe ƙofar ɗakin ya ji wani irin wari ya ziyarci hancinsa, sai ya soma jeho huci kamar na zaki. Dakewa ya kutsa kai ciki, yana shiga ya ji ba warin ba wannan hutun. Tana jin motsinta ta tashi ta zauna tsakiyar gado tare da tankwashe kafa ta rungume hannunta a ƙirji. Ta shiga kallonsa kamar ta samu TV. Jikin Fahad ya mutu, tsoro na son kama shi. Haka ya zauna ya buɗe wannan kazar ya matsa da shi gaban ta ya dire. Murmushi ya mata, ita ma ta mayar masa. Nan suka soma cin kazar suka ciyar da juna kamar masoyan asali. Bayan sun kammala ya miƙe ya kai kayan kicin ya dawo. Bayi suka shiga suka ɗauraye baki, sannan suka ɗaura alwala. Duk da dai bai ce ta yi ba, amma sai ta yi don ta san yau ɗin ba za ta tsallake ba a gunsa. Sun fito suka gabatar da nafila raka'a biyu. Bayan sun idar ya kama kanta zai yi addu'a, amma ya mance me zai yi. Haƙura ya mata wasu tambayoyi game da addini, wasu ta amsa wasu kuma ta kasa, haka ya mata gyara sosai a wasu wurin. Bayan sun kammala sai ta miƙe ta cire hijab da zanin da ta ɗaura ta hau gado hankalinta kwance, babu wani fargaba da amare suke yi a daren farkon su. Shi dai Fahad yana mamakin Fadila domin kwata-kwata ba ta yin abu na amare, babu wani kunyarsa take ji balle ta nuna tsoronta a irin wannan ranar. Shakku ya fara ɗarsuwa a zuciyarsa. Yaya Fahad, in ka gama ka kashe min fitilar ɗakin, barci zan yi. Ta katse masa tunaninsa. Amaryata, kin taɓa jin a daren farko amarya ta riga angon ta barci? Ai tare za mu yi yanzu. Bata tanka shi ba, ta gyara kwanciyarta. Girgiza kai ya kashe hasken ɗakin ya hau bisa gadon tare da kunna bedside lamps. Ya ja ta jikinsa ya soma sumbatar ta, amma ko motsi bata yi ba. Dan ita sam ba ta jin duk abin da sai zai mata balle ta yi feeling ɗinsa. Idan ta ƙyar a kansa ko ɗan kunyar nan. Duk da haka bai fasa abin da yake ba, ita kuma ta kwanta kamar gunki, ko motsi mai ƙarfi ba ta yi. Fahad ya soma damuwa da rashin martaninta gare shi, amma duk sai yake ganin ƙiyayyar auren ne yasa bata nuna masa feelings ɗinta ba. Ya ƙudiri aniyar dole sai ya samu daren farkonsa kamar auren sauran angwaye. Fahad ya yi nisa sosai cikin duniyar da ya shiga, amma Fadila ko gezau. A hankali ya raba ta da kayan jikinta ya soma ƙoƙarin kai ga gashi. Wani abin mamaki, Fahad ya laluba Fadila sai ya ji wayan ba komai a gurin halittar ta na mace. Sosai Fahad ya firgita ya kuma shafo ta ya ji ba komai. A firgice ya jawo wayarsa ya kunna torchlight ya haska, amma bai ga alamar al'aurarta na mace ba, wurin a shafe yake ba komai. Wani irin ihu Fahad ya saki ya duro daga kan gadon. Fadila ta soma sakin wani irin gurnani kamar mai munshari. Gumi ya rufe shi, ya tashi jikinsa na rawa ya bar ɗakin yana waigenta. Sosai ya firgita da ita, ɗakin sai ya koma ya rufe kansa da ki. Ya shiga rera kuka mai cike da tashin hankali. Ya shiga da na sanin auren. Dama Fadila ba ta da halittar mace, haka take rayuwa.
Ko shi yasa ba ta son aure? Tambayar da ya shiga yi wa kansa kenan a zuciya, babu amsa. Ya shiga confused. Fadila ta buɗe ido ta tashi ta zauna. Duk abin da Fahad yake mata ɗazun tana jin sa, kawai ta yi kamar bacci take yi domin ta kuma firgita shi da kyau. Wani wawar dariya ta saki mai cike da amo. Ni ne nan Kabila mai bama maza tsoro, kowa ce zai ja da ni sai ya bar ni. Fadila ta tawa ce ni kaɗai, babu wani wanda ya isa ya ce zai aure ta ya samu kwanciyar hankali. Fahad, ƙarya kake, ka raba ƙaramin halitta Fadila ta Kabila ne kaɗai. Ka cika matsawa na raba ka a duniyar duka. Fahad, a cikin ruwan sanyi zaka sakar min mata. Yayi maganar cikin kuwa ya sheƙe da dariya. Ɗakin Fadila da ɗakin Fahad maganar ya fita. Fahad wani fitsari ya ji ya kama shi, ya kankame kansa tare da toshe kunnuwansa saboda kar ya ji wannan maganar. Kuka yake kamar ransa zai fita saboda tsoro ya kama shi sosai. A haka barci mai nauyi ya ɗauke shi cike da mugayen mafarkai. Fadila wani mugun atishawa ta yi, nan take barci awon gaba da ita. Washe gari da ƙarfe 11 na safe, Fadila ce ta fito cikin shigarta ta riga da siket na atamfa, ta yi simple ɗaurin ɗauri. Kamshi kawai take zubawa, ta fito falo cikin natsuwa. Kamshinta shine ya kai ma Fahad ziyara, da sauri ya juya yana kallonta har ta ƙaraso gare shi. Cike da tsoro yake kallonta, ya miƙe tare da sunkuyar da kai ƙasa don bai jin zai iya ƙara haɗa ido da ita saboda wata fuska yake gani daban ba fuskar ta ba. Murmushi ta ta gaishe shi cikin kiɗima ya amsa, duk da haka bai ɗago kai ba. Ya Fahad, me kake sunkuyar da kai? Haka ni ce fa. Ya kamata ina kunyar haɗa ido da kai. Guntun murmushi ya cike da tsoro. Ai a wannan karam ango ne yake kunyar amaryarsa, da fatan kin tashi lafiya. Dariya ta kalkale da shi, komai ta yi firgita shi take yi. Ya kame jikinsa ya shiga jero addu'a a zuciyarsa. Ya yi Fahad kenan, aure dai an ɗaura tunda kun nace yanzu na zama mallakin ka kuma zama daren ba rabuwa. A gigice ya ɗago kai suka haɗa ido. Nan take idon ta ya juye zuwa kalar na mage. Ya ja da baya, ita kuma ta matso gare shi. Fahad a sittin ya fita daga gidan. Allah ya sa ya fito da ki mota. Ya buɗe ya zauna mazaunin direba. Mai gadi ya buɗe masa ya fita da sauri. Burin sai ya je ya sanar da mahaifiyarsa halin da yake ciki, kuma ya sanar da ita shi ya fasa auren a raba shi. Yana hawa kan hanya sai ya nemi komai ya rasa. Tunaninsa ya ɓace, ya mance da duk abin da ya faru. Ya shiga tunanin akan ina zai je, daga ƙarshe ya yanke shawarar zuwa wurin wani abokinsa Faisal. Ita kuma Fadila tana kwasar dariya ta isa wurin dining area don ta san an aiko musu da breakfast. Zama ta ta cike kundinta cike da nishaɗi. Wayar ta ce ta yi ƙara, ta duba ta ga Khalil ne ya kira ta daga asibiti. Cikin natsuwa ta ɗauka suka gaisa. Sai ya sanar mata da rikicin da Imran yake yi. Ya ƙi bari su zauna lafiya, sai kuka yake yi. Har ofis ɗinta yake zuwa ya yi ta bugu. Ya buga kai a bango. Cikin tashin hankali ta ce ya ba mu Imran ɗin waya. Ya manna masa a kunne ta ce, "Brother, me yasa ba za ka bari na ci amarci ba? Kaga saura 2 week na dawo. Ka bari na dawo cikin natsuwa. Ni ma na yi missing ɗinka sosai. Na yi kewar rikicinka, murmushinka da kuma dariyarka." Imran ya limshe ido ya buɗe a cikin ransa yana wani murmushi. Hakika yana nishaɗantuwa da surutanta. Ya yi kewarta sosai. Yanzu yake ƙara jin ba daɗi na rashin ganin ta tsayin kwana 12. Ƙayatacciyar murmushi ya yi sai kuma ya fashe da kuka. Nan take ta kuma rikicewa. Khalil ya amsa kiran suka yi sallama. Hankalinta ya tashi sosai saboda halin da Imran yake ciki. Kai kuwa ta fara yi a falon. Aka su Aliya kanwar Fahad da Nurse A suka cin mata. Da gudu ta je ta rungume su a tana nuna farin ciki da zuwansu. Suka zauna a falo suka soma hira tare da yi mata tsiya. Sun tambaye ta ango, ta sanar da su ya fita. Yinin ranar dangin suka yi ta zuwa har yamma, gidan cike yake, wasu na fita wasu na shiga. Sai gabanin magarib ne suka watse, aka bar amarya ita kaɗai ta zauna tana jiran dawowar angonta. Sai bayan sallar isha'i Fahad ya tunkaro layin gidansa, ya soma jin faduwar gaba. Yana isa gate ya hon, mai gadi ya buɗe masa yana kunna kai cikin gidan. Tunaninsa ya dawo, duk abin da ya faru jiya da kuma safe ya dawo kansa. Idansa suka fito waje cike da tsoro, haka ya fakin ya nufi ƙofar babban falon. Fadila zaune take bisa kushin, ta ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya, daga ita sai vest fara da wando leggings fari. Sun kama ta sosai, gashin kanta ta ɗaure shi a tsakiyar jelar gashin yana reto a bayanta. Fahad ya kutsa kai cikin falon da sallama, idon sai ya sauka a kanta. Wani lallausan murmushi ta saki tare da miƙewa tsaye, ta isa gare shi da gudu ta rungume. "Oyoyo sweet darling, ya hanya? Hope ka dawo lafiya." Ya Fahad, ina ka shige ne haka? Duk ka barin da ke warka. Ta ƙarasa magana cikin shagwaɓa. Fahad mutuwar tsaye yayi, jikinsa babu inda bai kakkarwa saboda tsananin tsoro, har ya soma fitar da gumin wahala. Bakinsa na rawa. "Lafiya lau, na je wurin Faisal ne. Ya ce yana gaishe ki." Ina amsawa, yaushe zai zo cin jin girkin amarya ko da ban iya ba? Zai zo.
Sai ta sake shi suka ƙarasa falon, duk suka zube saman kushin. Fahad ya ɗauki remote ɗin TV ya sauya channel ɗin da take kallo MBC Action ya mayar zuwa tashar Arewa 24. Remote na hannunsa bai kai ga ajiyewa ba sai TV ya koma zuwa MBC Action. Mamaki da tsoro ya koma kama shi, sai ya ƙara mai da tashar zuwa Arewa 24. Ai ko minti ɗaya bai yi da sauyawa ba tashar ya kuma koma MBC Action. A rikice ya mai da kallonsa ga Fadila da ke zaune gefensa tana karkaɗa ƙafa ko a jikinta. Jiyo da kallonta ta gare shi suka haɗa ido, ainihin take cikin idonta ya koma ja kamar jini. A gigice ya tashi yana kiran sunan Allah, ita ma miƙewa ta ya soma ja da baya tana biyo sa. Har ya isa bakin ƙofar falo, jikinsa na rawa ya juya ya soma ƙoƙarin buɗe ƙofar, amma ina, ƙofa gam ta ƙi buɗewa har Fadila ta cin masa. Juyowa ya suna kallon juna ya manne da jikin ƙofar. Fadila tana kallon sa cikin fari da ido, ta buɗe baki za ta yi magana. Wani irin wari ya doshi hancin Fahad, nan take ya ɗauke numfashinsa tare da toshe hanci. Cikin sa ne ya wani irin mugun ƙullewa ya dafe shi. Tunda kace kana son matata, gwara ku zauna tare da ni, kuma tashin hankali yanzu ka fara gani. Sai ta juya ta koma kan kushin ta saki wani mugun dariya. Fahad fitsari ya saki a gun bai sani ba, shi dai ya ji ruwa na bin kafarsa a kiɗime. Ya bar wurin ya faɗa ɗaki ya kulle. Toilet ya shiga ya zauna a toilet seat. Ya soma sakin zawo, cikin sana murɗa masa kamar zai cire. Sai da ya ɗauki minti 15 kafin zawon ya tsaya. Cire kayan jikinsa ya gaba ɗaya. Ya yi wanka kana ya ɗauro tawul ya fito. Yana fitowa ya ga Fadila zaune a gefen gadonsa. Murza idonsa ya ƙara buɗe su ya tabbatar da ita ce. Ƙofar ɗakin sa ya kalla domin ya tabbatar ya rufe da key, kuma key ɗin yana jikin ƙofar. Tsugunnawa ya da gwiwoyinsa ya haɗa hannu biyu ya soma kuka. Dan Allah Fadila, ki min rai, na tuba, wallahi zan sake ki, ba zan gaya wa kowa dalilin sakin ba. Roƙo na kar ki cutar da ni, soyayyar gaskiya nake maki, ki ji tausayi na, ki tuna ni jininki ne, kar ki azabtar da ni, na tuba, na tuba. Dariya ta yi, a'a fa, saki ba yanzu ba kuma aure zama daram, ba dai kun matsa min sai na aure ka ba, to mun yi aure ba kuma saki. Maza taso ka zo ka sanya kaya mu kwanta domin yau ni ce zan neme ka. Da fatan zaka bani haɗin kai ba gardama. Ta yi maganar tana kashe masa ido. Kuka Fahad ya kuma barkewa da shi. Na shiga uku mama. Abba ku zo ku ƙwace ni a hannun Fadila. Dan Allah ki rabu da ni, nace zan sake ki. Kai kar ka ɓata min lokaci, maza ka zo mu kwanta. A cikin tsawa ta yi maganar. Jikinsa na ɓari ya ɗauki kayan da ta aje masa a gefen gadon. Ya sanya, kana ya zo ya zauna a gabanta, kansa na sunkuye. Dariya ta shaƙe da shi sai ya kuma ƙanƙame jikinsa. Kama hannunsa ta yi, ta kwantar da shi kan gado, ita ma ta kwanta ta kashe fitila. Kamar yadda ta ce ita ce za ta neme shi, haka abin ya kasance. Ba banda kuka babu abin da yake yi. Sosai take aika masa sako, abin da ya fi damun sama warin da bakinta yake yi. Sai da ta zo gab da kusantar shi sai ta kamo hannun Fahad ta kai ga al'aurarta. Wani irin abu Fahad ya ji domin babu marabarta da namiji dan irin al'aurar maza ya ji. Fahad ya saki wani ƙara sai ya sume. Dariya Kabila ya yi sai ya sauko daga gadon ya rikida zuwa ainihin halittarsa, ya wani irin girgiza yana dariyar mugunta. Wani irin katon halitta gare shi mummuna, kai ƙatoto, haƙora zaƙo-zaƙo da faratan hannunsa. Baƙi lafcece yana gurnani ya ɓace daga ɗakin ɓat. Ɓangaren Fadila ta asali, tun bayan sallar isha'i ta ji kanta yana ciwo sosai. Ɗaki ta je ta kwanta, babu daɗewa barci ya ɗauke ta mai nauyi. Duk ihu da kukan Fahad bai tashe ta ba. Kabila ya yi amfani da irin kayan da ta sanya ya rikide ya zama kamar Fadila. Shi ne ya tarbi Fahad madadin Fadila ta asali. Duk abin da ya faru Fadila bata sani ba domin tana kwance a ɗakinta tare da yin barci mai nauyi hankali kwance. Kabila kana zaluntar Fahad. Washe gari sai ƙarfe 8 da kusan rabi Fahad ya farka, jiki ba ƙwari ya sauka daga gado, toilet ya shiga, ya wanka kana ya ɗauro alwala. Ya fito ya shirya cikin shadda green color har wata 'yar ramaye, idonsa sun yi zuru-zuru saboda tashin hankali. Sallar asbahi ya gabatar kana ya zauna ya yi addu'a, sai ya fito falo ya samu Fadila zaune da irin kayan da ya ganta jiya. Kau da kai yayi ko kallon inda take bai yi ba. Fadila ta miƙe tana gaishe shi amma bai amsa ba. Ki mota kawai ya ɗauka inda ya bari jiya ya fice daga gidan. Jikin Fadila a sanye ta zauna ta shiga tunani akan me ta masa da zai tashi yana mata kumbure-kumbure. Tsaki ta ja ta gyara zamanta irin ko a jikinta ɗin nan. Tun daga wannan rana Fahad ya fita hanyar Fadila, ko ta mishi magana sai yayi banza da ita, sai ya so yake amsawa. Ita ma tunda ta kula da sauyawarsa sai ta fita hanyarsa. Abinci kullum aika direba take ya siya mata a restaurant, ba ta ɗaura tukunya ba saboda ba iya girki ta ba. Fahad shi kuma sai ya fita yake samun abin da zai ci. Duk ya lalace ya yi baƙi, har yau da satin su 3 da aure bai leƙa gidan iyayensa ba balle ya je gidan su Fadila.
Ita ma kusan haka ne, tunda aka kawo ta har yau bata je bakin gate ba, komai tana yi a ɗaki. Ta yi haske da ƙiba kamar amaryar da ta ci amarcin gaske, don sosai ta samu hutu. Tunda ta dawo Najeriya da ta bar ƙasar India ba ta taɓa samun hutu irin na wannan lokacin ba. Asibiti sai kiranta suke yi akan ta dawo, amma ta ƙi dawowa. A cewar ta wata guda take so ta yi da mijinta kafin ta dawo. Bangaren Imran kuwa kullum sai ta kira Khalil a waya ya haɗa su tana lallashin sa, shi kuma sai ƙara narkewa yake yi da alama lalama take samu yayi haƙuri. Imran kuwa in dare yayi suna hira da Kuzaimatu yakan yi dariya in suna hirar Fadila. Yadda take rikicewa in yana kuka lamarin na bashi mamaki yadda duk ta damu da matsalarsa. Ya kosa ta dawo don yana matuƙar kewarta, ko ba komai tana ɗebe masa kewa da yawan tunani da yake shiga. Yakan yi dariya sosai in ya tuna da shirman da yake mata. Yau wata guda da auren su Fadila. Shirya kayanta take yi a trolley har biyu wanda za ta tafi da su Abuja. Tun jiya take haɗa kayanta har zuwa yau da asuba bata ƙara rintsawa ba. So take ƙarfe 8 ta wuce domin ita za ta tuƙa kanta har Abuja. Sai da ta kammala shirin kayanta tsaf sai ta shiga toilet don ta yi wanka. Fat kwance yake ya yi ɗaiɗai bisa kan gadonsa, barci mai daɗi yake yi. Kusan baya samun barci mai daɗi duk dare saboda firgita shi da ake yi, don haka kullum sai ya rama da safe kafin yake fita wurin aiki, har makara yake yi. Fadila ce cikin shigar doguwar riga ja ready-made, fuskar ta cike da kwalliya. Ta haye saman gadon ta tashe shi, kallon ta yake cikin tsoro kamar yau ya fara ganin ta. Murmushi ta sai idanunta suka sauya zuwa green color. A zabure ya jawo filo ya kare idonsa. Ya Fahad, ka ki saki na ko? To yau sai na yi ajalinka kowa ya huta. Na tsane ka, gwara na kashe ka. Cikin tsoro ya cire filo ɗaya da ya kare kansa yana kallon ta cike da tashin hankali, bakinsa na rawa. Kar ki kashe ni, zan sake ki. Allah ni ma na gaji da zama da ke. Bai rufe baki ba ta ciro wuƙa sai kyalli take. Daga wukar ta sama idanunta sun fito kamar za su faɗo ƙasa. Ba da ya saki fitsari yana kuka, wallahi zan sake ki yanzu ba sai an jima ba. Ko ka sake ni, ko ka sake ni sai na kashe ka kowa ya huta. Sai ta caka masa wukar a cikinsa. Ba da tsandar uban ihu ya dafe cikin. A firgice farka daga mummunan mafarkin da ya dafe cikinsa yana shafawa domin ya tabbatar da mafarki yayi. Ya waiga gefen hagu da dama ba wani alamar komai. Sai ya saki ajiyar zuciya tare da hamdala ga Allah. Durowa ya daga gadon ya faɗa toilet. Wanka ya fito ya shirya cikin sauri don ya kusa makara. Zama gefen gadon ya ɗauko farar takarda da biro ya dafe kansa, hawaye na mai zafi ya fito daga idonsa na hagu, ya ce a ransa, har ga Allah ina son ki Fadila, amma rabuwata da ke shine yafi alkhairi da samun kwanciyar hankali na. Sai ya ɗaura biron bisa fefa ya rubuta, Assalamu alaikum Abba, da fatan kun tashi lafiya. Abba kun sani ina son Fadila san da ban taɓa yi wa wata ƴa mace ba. Abba da Ammi ku yi haƙuri saboda zamana da Fadila ya ƙare daga ranar yau. Ni ya Fahad na saki Fadila saki ɗaya, in ta gama idda ta samu miji ta yi aure. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a tsakaninmu. Amin. Abba ku yafe ni. Ta masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunatar da ku da ku danna mana liking da comment, kana ku mana subscribe.